Barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Ashraf, kashi na 23. Wannan ne damar da za ta impressing dad ɗin Ashraf. Kasancewarsa yayan Hajiya yasa ba ta samun daman zuwa gidansu Ashraf, sai dai ta je gidan ta dalilin ya Khalifa ko kuma Sabira. A taƙaice ba ta da alaka ta jini da Ashraf saboda ita ba 'yar Hajiya ba ce. Tunda ta ji maganar birthday ɗin dad a bakin Hajiya, take tanadin me za ta bashi a matsayin kyauta. Tunaninta sai ya tsaya akan ta kai masa Ƙur'ani, sai kuma ta haɗa da turare. Da ta siyo Ƙur'anin, sai ta wrapping ɗinsa yayi kyau, ta saka a wani gift bag mai kyau. Yana daga cikin addu'o'inta a kullum Allah ya karkato zuciyar Ashraf wajenta. Wani lokaci kuma sai ta yi addu'ar Allah ya sa dad ɗin Ashraf ya yaba da ita. Kila zai yi wa Ashraf magana a kanta. Duk damar da ta samu har ta je gidansu Ashraf, to tana ƙoƙari wajen ganin ta yi abin da zai burge mutanen gidan, musamman dad, wanda ta lura yana son mutum mai addini sosai. Yanzu ma Maryama shigar abaya ta yi, abayar a sake take, ko kaɗan bai bayyana surarta ba. Abayar ruwan toka ne, irin wanda ya haɗu da gawayi ɗin nan ya ɗan yi duhu, kalar ya haska creamy skin ɗinta. Babu kwalliya a fuskarta sai kwalli da lip balm da ta shafa. A ɓangaren Ƙayyisa kuwa, riga da wando baki ta saka, sai ta ɗaura jar dogon blazer da ya sauka wajen gwiwarta, ta matching jan da jan takalmin wedges. Ta ɗan ɗaura bakin gele ta kama da clips. Kitsonta ya tsufa, ba ta so ko kaɗan a ga edges ɗin gashinta, wanda yanayin kinky hair ɗinta ya sa edges ɗin ya ci kwikwiye. Sai da za su fita daga ɗaki, ta lura da gift bag ɗin hannun Maryama. "Wannan birthday gift kenan? Me kika sa a ciki? Littafi ne?" "Aunty Z, sirru ne." "To ni ma bari nemi abu in kai, kar a ce na je kwaɗayi." Maryama ta ce, Ta fice daga ɗakin, ba ta ma son sanin me Ƙaisa za ta ɗauka. Ƙaisa ta tsaya kame-kame, me take da shi da za ta ɗauka in ban da littafi? Littattafanta da ta jera waje guda take kallo, wanne ne zai dace da babban mutum? Can idonta ya kallo littafin da take ji da shi, in dai za ta yi tafiya to sai ta tafi da shi. Littafi ne da ba a kwana ɗaya biyu bata karanta wani shafi a cikinsa ba, ya zame mata kamar al'ada. "Ƙayyis, ke muke jira fa," Khalifa ya kwalo sunanta. "I'm coming." Ledar da ta gani a kusa ta ɗauka, ta saka littafin a ciki, ta fice daga ɗakin. Gidansu Ashraf gida ne da tun daga waje zai tsole maka ido ya kwaɗaita maka shigarsa. Gida ne da ya amsa sunan gidan masu kuɗi. Tun ma kafin Khalifa ya ce sun iso, Kaisa ta ji a ranta gidan da suka dosa gidansu Ashraf ne. Gidan Abba na da kyau da girma, amma wannan gidan gaskiya ya ɗara na Abba a kyau da komai. To think that mutane uku da masu aiki ke kwana a ƙaton gidan nan, sai ka yi mamakin me yasa masu kuɗi ke gina manya-manyan gidaje haka. A parking lot Khalifa ya ajiye mota, Kaisa da Maryama suka firfito suka tsaya cirko-cirko. Kowannen su jira yake Khalifa ya fito ya musu jagora. Khalifa shine yake da alaka ta jini da gidan, su biyun duka kalin dangi ne. Idan za a je a babin ɗan kishiya ɗa ne, to Maryama za ta iya kiran gidan da gidan uncle ɗinta. To amma duba da yanayin zamantakewar Hajiya da Maryama a wannan babin, ɗan kishiya ba ɗa ba ne. Ko kusa ba za ta yi gigin nuna zaƙewa da 'yan uwan Hajiya ba. "Ya kuka wani tsaya?" Khalifa ya faɗa lokacin da ya rufe ƙofa. Bin bayansa suka yi suna tafiya a hankali, kowa da abin da take sakawa a zuciyarta. Maryama hango su dad da ta yi take kisima yadda za ta gaishe su, ko dai ta fara sallama ne ta tsuguna, ko kuma kawai ta tsuguna kawai ta yi gaisuwa kai tsaye. Gaisa kuma gidan ne ya burge ta. Tana jinjina injiniyoyin da suka gina gidan. Bata iya riƙe bakinta ba ta ce, "Kai, gidan nan ya haɗu." Khalifa ya ce, "Ai sai ma kin shiga ciki." Suna isowa wajen da su dad suke, kafin Kaisa ta ankara, Maryama ta yi ƙasa tana gaishe da dad. Kar a kira ta da mara kunya, ita ma ta ɗan risina ta gaishe da ɗaya mutumin wanda shi ma tsoho ne, sannan ta kai dubanta ga mutumin da ke zaune akan wheelchair wanda Maryama ke ta washewa baki tana gaishe shi. Dad ya amsa yana musu godiya. Khalifa ma ya gaishe da dad, sannan ya mika wa Umar hannu suka yi musabaha. Ya samu gefen Tahlil ya zauna yana shafa kan yaron. "Dad, ga wannan na kawo maka. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana." "Amin amin, ke ce Maryama ko?" "Ni ce," ta faɗa tana murmushi, har lokacin tana tsuguni. "Bari mu wuce ciki." Suka wuce ba tare da Kaisa ta bada nata gift ɗin ba. Tsugunin da suka yi a wajen ya takura kafarta. Sai da suka shiga cikin gidan ta lura bata bada nata ledar ba. "La, kin ga ban bada nawa gift ɗin ba. Ki bari kawai ki bawa mom a ciki." Suna shiga entrance ɗin shi kuma Ashraf ya fito. "Peanut," ya kira ta. "Sani fa bana son sunan nan," Kaisa ta faɗa tana cuno baki. "Mutum da suna biyu a dinga kiransa da wani abu daban. Don't mind me, Peanut ya fi zuwa min baki. What's that your name ma? Fadila?" "Zainab," Kaisa ta faɗa da faɗa-faɗa. Zai Peanut ya fasa kiran Zainab ɗin yana mata dariya, ya ɗan taɓa kanta ya wuce su. Duk abin da yake idan Maryama na kansa, ita ke gaba, amma bai mata magana ba.
Bai ma kalli ɓangaren ta ba. Wani kishi ne ya taso ya cika mata makogwaro kamar ta fashe da kuka. Har Aunty Z yana kulawa, amma ba zai kalle ta ba. Aunty Z fa! Ta sake kallon Ƙayyisa da halittar ta na ƙaramin jiki, duk da takalmin da ta sa na da tudu, bata iya kamo tsayin Maryaman ba. Ta yi saurin kau da kanta da ta tuna ai a ofis ɗinsu Ashraf take aiki. Za shi shiga, Ƙayyisa ta ce, "Kin ga ban ba da gift ɗin ba, ko za ki koma ki kai ma Dad?" Wani kallo Maryama ta mata wanda Ƙayyisa bata san ma'anar ba. Ta buɗi baki za ta yi mata magana, sai kuma ta fasa, kawai ta juya, don da alamu aikar ne ba za ta je ba. Ashraf na tsaye yana zuba bayani ta iso wajensu. "Alhaji, na manta da wannan, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, ya haɗa ka da ƙaunar ma'aiki." Dad ya amsa da "Sallallahu alaihi wasallam." Da ke a leda littafin yake, yana karɓan ledan ya ciro littafin The Sealed Nectar. Ar-Rahimul Maktum. Dad ya karanto sunan littafin a fili. Yana tuna da jimawa wani abokinsa a Jeddah ya taɓa bashi kwafi na littafin, da na Larabcin da na Turancin duka. Yanzu kan ba zai ce ga inda yake ba, don ko a study ɗinsa ya nemi littafin babu. Yana ma son siya, amma yana mantawa. The Sealed Nectar littafi ne da ya ƙunshi tarihin Manzon Allah, wanda fassara ne da Turanci daga asalin littafin da aka rubuta da Larabci mai taken Ar-Rahimul Maktum. Gaisa tuni ta wuce ciki, amma idon Dad na kan littafin. Yana buɗe shafin farko ya ga sunanta a jiki. Allah sarki, ya yi murmushi. "Dad, Peanut Dictionary ta kawo maka? Wace ce kuma Peanut dan Allah, Ashraf?" Umar ya faɗa tun ma kafin Dad ya yi magana. "'Yar waye ce wannan?" Dad ya jeho tambayar, fuskarsa ɗauke da murmushi. Khalifa ya caraf ya amsa, "'Yar ƙanwar Abba mu ce da suke Jos." "Hauwa?" Dad ya tambaya. "Eh," Dad ya ci gaba da buɗe cikin littafin yana murmushi. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.